Yanzu kuma sai zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka. 'Yan takarar shugabancin Amurka Joe Biden da Donald Trump suna ci gaba da yaƙin neman ƙuri'un baƙar fata a zaɓen da ke tafe. Babban editan Muryar Amurka Scott Stearns ya duba yadda 'yan takarar ke zawarcin ƙuri'un Amurkawa 'yan asalin Afirka.
Donald Trump ya shaidawa masu kaɗa kuri'a a birnin New York cewa dukkanin Amurkawa ne za su amfana idan aka zaɓe shi.
It doesn't matter whether you're
Babu abin da ya shafe ni da launin fatar ku, walau kai baƙar fata ne ko farar fata, ko ma wani irin launin fata ne kai. Dukkaninmu Amurkawa ne, za kuma mu haɗa kai a matsayinmu na Amurkawa.
Joe Biden ya shaidawa shugabannin kare haƙƙoƙin jama'a a Michigan cewa dukkanin Amurkawa suna da wakilci a gwamnatinsa.
A gwamnatinmu akwai Amurkawa baƙaƙen fata da yawa, akwai mata, akwai masu wakiltar 'yan tsiraru fiye da kowace gwamnati a tarihi. Shi ya sa muke yin abin da ya dace.
Trump da Biden duka suna fafutukar neman goyon bayan masu kaɗa kuri'a baƙaƙen fata a zaɓen da ke tafe, kuma hakan na iya haifar da bambanci tsakanin jihohin da za su iya kawo sauyi a zaɓen. Bayanan binciken Pew sun nuna cewa manyan batutuwan zaɓen da suka shafi Amurkawa baƙaƙen fata a 2024 su ne inganta ilimi da ƙarfafa tattalin arziki. Trump ya ce zai magance duka matsalolin biyu.
Za mu dawo da cin nasara a makarantunmu, za mu dawo da ci gaba ga kowace unguwa a kowace gunduma ta birni mafi girma a ƙasarmu.
Yaƙin neman zaɓen Biden yana ƙoƙarin jan hankalin baƙaƙen fata Amurkawa masu kaɗa kuri'a ta hanyar wani saƙon talla a game da Trump a New York.
Of course I hate these people.
A cikin saƙon tallan, ya nuna Trump yana cewa haƙiƙa na tsani waɗannan mutanen. Mai ba da labari a cikin tallan ya ce, Donald Trump baya mutunta baƙaƙen fata kuma ba sabon abu ba ne. An taɓa kai ƙarar shi a kotu saboda ya ƙi baiwa iyalan baƙaƙen fata hayar gidajensa, kuma ya yi kira da a kashe wasu matasa su biyar baƙaƙen fata da ba su aikata laifi ba. Biden ya ce Trump ɗan takara ne mai son ɗaukar fansa, wanda idan aka zaɓe shi zai cutar da 'yan tsiraru.
Trump ba ya tsaya takara ba ne don jagorancin Amurka, ya tsaya takara ne don ya ɗauki fansa da ramuwar gayya. Wannan ba yadda za a jagoranci ƙasar Amurka ba ne. Ba za ku iya gina makomarku ba akan ɗaukar fansa. Shi yasa nake yin takara domin in jagoranci Amurka domin ciyar da ita gaba.
Al'amuran shige da fice su ne jigo a yaƙin neman zaɓen Trump, wanda yake ƙoƙarin gamsar da masu kaɗa kuri'a marasa rinjaye a kudancin Bronx.
Ana ta kashe Amurkawa baƙaƙen fata, ana ta kashe Amurkawa 'yan asalin Hispaniya, kuma waɗannan miliyoyin mutane da ke kwarara cikin ƙasarmu suna da mummunan tasiri kan al'ummarmu ta baƙar fata da al'ummarmu ta Hispaniya, waɗanda ke ta rasa ayyukansu, suke rasa gidajensu, kai suna ma rasa duk wani abin da akan rasa shi.
Biden ya faɗawa masu jefa kuri'a baƙaƙen fata cewa yana buƙatar su domin kayar da Trump a zaɓen da ke tafe.
Ku ne dalilin da ya sa Donald Trump ya zama tsohon shugaban ƙasa wanda ya sha ƙaye, kuma ku ne dalilin da zai sa Donald Trump ya sake faɗuwa zaɓen.
Shekaru 4 da suka gabata masu kaɗa kuri'a baƙaƙen fata sun zaɓi Biden a kan Trump da kashi 92 cikin 100. Ya zuwa watan da ya gabata, bayanan binciken Pew ya ce hakan ya ragu zuwa kashi 77 na masu kaɗa kuri'a baƙaƙen fata waɗanda za su kaɗa kuri'a ko kuma sun karkata zuwa ga Biden idan aka kwatanta da kashi 18 zuwa ga Trump.